كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Dukkan godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana ta Juma'a lafiya kalau, bayan an yada labarai na ƙarairayi cewan an kama ni, har da ƙarin cewan an rusa masallaci, an rusa asibiti, an rusa makaranta, an rusa duk wasu abubuwa mumtalikat ɗina. Wannan ƙarairayi waɗanda suka yada su group biyu ne. Group na farko su ne 'yan ɗariƙa 'yan Tijjaniya, wadda kuma mun san su, mun bi shafuffukansu mun gani. Group na biyu su ne 'yan Kannywood, 'yan filafilai, su ne suka yada. Kai wani shafi da ake ce masa wai Maman Karama, 'yan Kannywood ne. Akwai wani shafi da ake sama Clustery, su ma 'yan Kannywood ne. A daga waɗannan group ɗin mutane biyu su ne suka dinga yaɗa hotutuna na ƙarya. Wani ma a ƙauye aka ja ka ɗauko, wani ma a wani gari aka ja ka ɗauko, inda gireda take rusa wani gini, za a yi gini sai a ce masallacinmu ne. Wannan duk suna fito da abubuwa da ke cikin zukatansu ne suke fata ya auku, kuma Allah da ikonsa bai auku ba, kuma ba zai auku ba insha Allahu. Sai dai ku mutu da bakin ciki da haushi. Wannan abu kare ba ku mamaki. Ita wannan gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya abu ne wanda ba zai ƙare ba. Dukkan annabawan Allah tun ga annabi Adam har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yi gwagwarmaya da shaiɗan, kuma shaiɗan ɗin nan yana nan bai mutu ba, zai kai har ranar da ila yau mai bu'athun, har ranar tashin kiyama shaiɗan yana nan. Saboda kar ku yi mamaki irin waɗannan abubuwa da suke tasowa daga lokaci zuwa lokaci, ana wannan ba a gama ba, wannan ya taso, waccar ƙofa ta buɗe, ana ƙoƙarin toshe ta, sai wannan kuma ta buɗe. To haka abun za a yi ta yi. Sai dai mu addu'a da muke yi, Allah ya ba mu ikhlasi, ya ba mu taqwa, ya sa mu yi domin zatinsa, domin sa. ‘Yan uwa musulmi, da akwai wani karatu gagarumi da na muhadara a wannan masallaci a yau daga malamai daban-daban, amma wallahi ni ne na dakatar da su, na ce su bari sai sati na gaba mai zuwa insha Allahu, saboda akwai waɗansu malaman da za su taho waɗanda su ma daga waje ne ma. To sai na faddala cewan su zo ranar da waɗannan malamai da su zo ya fi sauƙi, maimakon mun sauƙi waɗannan ba daɗe ba kuma wasu su zo su. To a sakamakon haka waɗannan malamai ba su zo ba. To amma muna addu'a Allah ya saka musu da kyakkyawar niyyarsu, niyya na ƙoƙarin jaddada tauhidi, niyya na ƙoƙarin jaddada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ma Allah. Abu na gaba shine huɗubar nan ta yau za ta ƙunshi abubuwa ɓangarori da dama. Kamar yadda kuka sani, wannan masallaci, wannan mimbari ya zama wuri ne na isar da saƙo. Sai sa a juma'an da ta wuce, ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na social media ke cewa akwai mutum sama da miliyan 4, wato kusan miliyan 5 su suka bibi wannan huɗuba da muka yi. Kenan ya nuna Mutane suna bibiyan mu kuma suna amfana da abubuwan da ake yi. Sai dai kun san masu bibiyan mu sun kasu kashi biyu. Akwai da yake bibiya tsakani da Allah don ya samu abin da zai amfana ko a addininsa ko a aƙidansa ko a duniyar rayuwarsa ta duniya. Akwai kuma masu bin mu don su samu kuskure ko wajen kamawa su yaɗa sharri da shi. Kamar yadda kuka sani, wannan matsala ta taso ma waɗansu ne 'yan ɗariƙu, wadda ɗaya daga cikinsu a nan Bauchi yake, shi fara zuwa ya yanki wannan abu, ya je shafi da wani shafi da ake ce masa wai na Sarki Zaki ne ko na waye, shafin da ake cin mutuncin mutane, ake cin mutuncin sunna, nan ya je ya yaɗa. Sunansa Nasiru Ado. To alhamdulillahi, wallahi Allah ba azzalumi ba ne. Duk lokacin da kai wani bawan Allah sharri ko kai masa ƙazafi ko ka masa ƙarya, to sai Allah ya jarrabe ka da wannan abun kafin ka mutu tun a duniya. To yanzu gashi shi ma garin ɓanɓarma babu aya babu hadisi ya ji ya taɓa manzon Allah. Wannan abun da ya taɓa, ina ba ku shawara, musamman wani ɗalibai, ku rubuta zuwa ga Shari'a Commission. Idan kuka rubuta mata, shine ta kira shi ya ba da fassara. Mu ba mu ce zagi ba ne, ba mu ce su la'adabi ba ne, amma su hukumar shari'a su ba da fassara kamar yadda aka yi min ko a kira shi ya ba da fassara. Hakil kufuri laisa bi kafir. Hikaya zan yi, ko kuma bari in bar ku dai ku hawo social media ku duba abin da ya faɗa. Kun ji abin da ya faɗa wa manzon Allah? Ba wanda ya ji cikin ku? Hato ya ce manzon Allah shine mafi kankanta a cikin halittan Allah, mafi kaskanci cikin halittan Allah, mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Duk halittan duniya ce manzon Allah shine mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Hukumar shari'a ta yi mana fassara. Ni magana na dan faɗa, akwai aya cikin suratul Fatiha: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Afaman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Ayoyi ne ga sunan burjik, amma shi ya fara yankewa, wannan mutum shi ya fara yankewa. Ya je shafin Sarkin Zaki ya program ya yada ta. To gashi ma yanzu Allah ya jarrabe shi. Bari mu ga kuma sufaye da yan ɗari kuma za su ce wannan abin da ya faɗa wa manzon Allah ladabi ne ko ba ladabi ba ne, ɗaukaka manzon Allah ya ko kaskantar da shi da yi. Muna jiran sufaye, za mu ga adalcinsu. Muna jiran hukumar shari'a, ita ma za mu ga adalcinta. Mun bar ku da wannan. Mu a nan muka tsaya, mu ba ma yi wa kowa sharri. Yawa shi ya yi mini, shi ya yanka yadda ya masa, ya je suka yi program na musamman a kai, ku hau social media ku gani. Shi ya je gashi kuma ga abin da shi bai faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, yanzu bari mu jira hukumar shari'a mu gani. Musa Baba Ilela zai kira shi yayi fassara me yake nufi, ya kuma kawo aya, kawo hadisi kan wannan magana, ana buƙata. Amma ni magana ta akwai Qur'ani ma duk abin da ke tafi da shi kenan, kuma duk ahlus sunnan duniya ma kai suke ta ba mai ji akai. Sai dai kawai yan usulubi su ce a usulubi ne kaza kaza kaza. Wannan yan usulubi kuma an riga an kai su kasa. Kusa yanzu ma sun daina, in za su yi magana ma tsoro suke, sai sun yi waiwaye. Yan usulubi, usulubawa, yan usulubawa kenan, suka rasa abin da su kama ko sai maganan usulubi. Allah ya sauwaka. A yan usulubi din ne ma nake son na ɗan yi tsokaci ko mai da raddi ma wani malami a Kano. Wannan malami a Kano shi yana iddiyayin sunna ne, a Triumph yake, sunansa Abdul Muttalib. A Ramadan ba wannan da ya wuce ba, wancan shekara guda kenan da wata ɗaya, yanzu ba muna cin Shawwal ba. To ya sayar mun da shafi na a Sunna TV, ai kun riga kun sani. Sai zanto muna tura musu karatun dare da muke da daddare, ba na yamma ba. Kuma kun san karatun dare yana ɗauke da magana kan aqida, tauhidi, bid'a. To bayan ana cikin sakawa sai fara korafi, ya tura ma Sheikh Alkasim Hotoro, wadda ta hannunsa ne Shine wasita, shine in between na sayan wannan guri. Ya fara masa ƙorafi cewa mutane da yawa suna ƙorafi akan karatuna, cewa ana taɓa su, ana taɓa su. Don haka idan ba zan daina taɓa su ba, in ba da akawun da a dawo min da kuɗina. Ga text ɗin yana gurina. Ya ce ana taɓa su, amma bai faɗi su ake taɓawa ba, bai faɗi ƙorafin ba. Buɗan sai yake cewa ma da ya bugo min baki da baki yake cewa malam ka sani fa Sunna TV ba ta Ahlus Sunna ne kawai ba, akwai da ba Ahlus Sunna ba suna sauraro, don haka ka sassauta maganarka. Sai na ce masa a in daina magana kan aƙida kenan, in daina magana kan aƙida? To in magana babu magana kan aƙida ai ba karantarwa. Sai na ce masa to ai ma na baka wuƙa da nama cewa kai editing, duk maganar da kaga an ci mutuncin wani kai editing, yana nan ga text din yana nan, bina yi keeping din sai yana nan, na ma tura masa ce na ce kai editing. To tunda na baka wuƙa da nama kaga bai taso ba. Bayan haka sai sake korafi shi ba ana yawan damunsa. Yanzu kun za ku yi adalci, Kano gidan ɗariƙa, gidan sufi, sufanci gidan bidiya, yanzu ta yi a ce a sa karatu na ba yi korafi ba? Shin manzo Allah ba korafi a karatunsa? Kai waye ma zai karatu a duniya na ce ba yi korafi ba? Wallahi duk wanda zai karatu ba yi korafi ba, wallahi wallahi ƙarya yake, ba karatun yake ba, kuma munafiki ne, bai faɗan gaskiya. Mushrikan Makka suke korafi kan manzon Allah, Kiftawa Yahuda suke korafi kan Annabi Musa, duk wani annabin Allah wai ba yi korafi akan karantarwarsa ba. Kuma da kace ana taba mutane, to dama Qur'ani wa yake tabawa? Dutse, itace, ruwa, bishiya, wa yake tabawa? Da wa yake magana? Ayyuhan nasu, ayyuhan nasu, qul ya ayyuhal kafiruna, duk da su ake yi. Sai ce ina yawan taɓa mutane, bai kuma faɗi ma irin taɓawan ba. Da wannan maganan usulubin nan ya taso sai huɗu ba a kaina, yana nuna wa maganan ba ladabi, ba kaza ba kaza. Amma tuntuni bai wannan maganan ba, sai da wannan guguwar ta taso yan bidiya suke son a rusa mana masallaci, sai wannan magana ya ƙarfafa musu gwiwa. Ka duba cin amana. A lokacin da ana maganan tauhidi, ana magana aqida, kai ka taso da maganan usulubi. To shine sai na dan taba shi, sai na ce a to ai lokacin ma da ka sayar mana da fili, ai kai wannan korafi akan aqida, da haka yanzu in kai ma ba mun mamaki ba ne. To sai kuma ya sake yayi wata magana, ya ce wai na yi masa ƙarya. To wannan ne ma inda ya taɓa ne sa don yi magana. Don ni a rayuwa na ba abin da naƙi kamar ka dangana da ƙarya, ba abin da naƙi kamar ka dangana da ƙarya. Wallahi kullum ina neman Allah tsari, ya Allah kar ka sa na yi ƙarya. Sai yasa duk saɓaninmu da kai wallahi ba dan ma ƙarya ba, amma zan iya yin kuskure, zan iya yin kuskure, amma ƙarya da gangan wallahi tallahi ba ɗabi'a ta bace, kuma ba ɗabi'ar mu duk wani mumini ba ne. Yanzu me yake taɓa yan ɗariƙu da shi? Ƙarya. Kuma shine babban bayan bambancin aƙida, bambancin da su ƙarya, su suna ƙarya, ahli sunna ba sa ƙarya. Kuma ni zo in yi ƙarya sai ce wai na masa ƙarya, da na ce wai ba da na ce akan aƙida ne, wai na masa ƙarya. Sai na ce na yi ma ƙarya? Wai shi abin da ya ce min, ya ce wai in daina zagin mutane ne, wai ya kwaɓe ne akan ina zagi, ina kiran mutane ina zagin su. Sai ce to ga mu mutum ɗaya da na zaga. Dan misali, bil amsalati, kira mu mutum ɗaya. Taba Shehu Tijjani da nake akan aqida, in yasa nake taba shine zagi, kawo mun zagi ɗaya. Nace ai duk kasa ɗin da kai recording ka saka a Sunna TV ai suna nan, kawo mun ɗaya tak da na kira sunan wani na zaga, kawo mun. Nace kaga kai ne ka mun ƙarya, kai ka mun ƙarya, ka mun sharri, kawo. Wallahi kuka kawo kuma dan saka mutane su ji ga inda na yi zagin. Ni ba da biya ta ne in ƙara sunan mutum zaga ko lance shi ba, bana wannan. Kai ka mun ƙarya, magana ce ta aƙida. Kuma ma lokacin ma yadda ma ya shiga tarko din, ai lokacin da ya matsa ya sake mutsuwa, shi fa wannan abu ya dame shi, ana yawan korafi, ina ta lallaban sa budan sai nace masa to yanzu za mu canja, za mu riƙa tura ma karatun yamma maimakon karatun dare, don dare lokacin mun sha ruwa muna cikin nishadi, mun fi magana kan aƙida.
Amma da yamma yunwa tana damun mu, mukan yi lanko-lanko, za mu riƙa tura maka. Yace to a tura masa. Sai muka tura masa na yamma, har aka gama Ramadan bai sake korafi ba. To abun tambaya a nan, idan zagi muke yi, me yasa ka bar mu da yamma? Da yamma ya halatta a yi zagi? In dai zagi nake yi ba kan aƙida ba ne, me yasa da yamma ban yi zagi ba? Magana ne kan aƙida ba sa so, ita ce kawai, ba wani abu ba ne. Saboda Kano gidan bid'a ne, Kano gidan sufanci ne, ana damunsa. Kuma ma suwa suke damun kan? Ai ya kamata baka gaya mun ba. Suwa suke damun kan, ahli suna ko yan bid'a? To kai ma in baka sa ran yan bid'a za su yi korafi ba, to aqidan naka ƙarya kake yi. Me Malam Jafar ya faɗa? Me Albani ya faɗa akan malamin da yake karatu ba korafi ana ma yabonsa? Me suka faɗa? Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Inda aƙida ne da ka taɓa, har ɗanka in kun yi sabanin aƙida sai kun yi faɗa da shi, har babanka sai kun yi faɗa da shi. Kuma bai faɗi waye suke ƙorafin ba, bai faɗa ba fa, kuma zagin bai faɗa ba, kuma ka ce na ma ƙarya. Ah, to ka kawo misali mana. Ai da'awa ne wadda yanzu da kai karanka kotu nace ka zage ni, kotu ba za ta tambayi irin zagin ba? A zo a gashin zagi ne ko ba zagi ba ne? To tunda ka ce zagi ne, ka turo mini kowa ya ji, a ji irin zagin. Shin zagi ne ko a da aka ce ba neman Shehu taimakon Shehu Tijjani, ba neman taimakon Shehu Ibrahim Inyass, ba neman na kowaye na Allah, shine zagin? Eh, shine zagi a wurinsu, shine. Saboda haka ni ban yi ƙarya ba, kai ne maƙaryaci. Ni ban yi ƙarya ba. Duk abin da ya turo min ga sunan, da exchange da muka yi na message ga sunan, da nace wuka da nama yana hannunka, in ka ji an taɓa wani ka cire, kuma taɓawa zagi ne. Kuma alhamdulillah shi ma text ɗin da ya turo min, bari ma karanta muku shi kuji, ya kamata da lokacin ban karanta muku shi kuji. Bar ga text ɗin. Yawwa, gashi nan wanda ya fara turo mini, ya ce: "Assalamu alaikum Sheikh, ana ta ƙorafi akan karatuttukanka, abun yayi yawa, don Allah ka yi haƙuri. In har wannan usulubi kuji, in har wannan usulubi naka na taɓa mutane da shugabanni ba za ka iya bari ba, a taimaka a aiko da akawun, zan tura ma kuɗinka." To ka gane ce taɓawa, amma da ya je karantarwa sai ce wai zagi, wai ya kwaɓe ni ne akan zagi. Taɓawa zagi ne? Yanzu na ce aƙidanka ba ta da kyau, kana faɗuwa kana kiran shehunai, zagi ne? Amma na taɓa ka. To amma kaga rubutunsa ya saba da abin da ya watsa wa duniya, ya ce wai ya kwaɓe ni ne akan ina zagin mutane, amma na ya ce taɓawa, ko ba gani ba da rubutunsa. To ga amsan da na bashi, sai na ce masa: "Malam, ai na ba ku daman editing." Amsa na farko ke, nace na ba ku daman editing. Sai ya sake kira na baki da baki, yake ce mini ai masu sauraron Sunna TV ba Ahlus Sunna ne kawai ba. Kaga shi da kansa akwai waɗanda ba Ahlus Sunna ba. Me yake nufi da waɗanda ba Ahlus Sunna ba? Ƴan ɗariƙa. Ashe ba zagi ba ne, a ƴan ɗariƙa ne ba su jin daɗin abin da nake karantarwa, suke damu su ƙorafi. Kuma an yi haka a Kano, kuma dama ana zaton za a yi hakan, don haka ma aka kai karatun don a taɓa aƙida a gyara ta. Ko gane ba ne? To amma kaji abin da ya faɗa. Da ya sake turo min, sai nake cewa, nace ai wuka da nama yana hannunka, inda ka ji an taɓa wani ba sai ka cire ba. Sai na amfani da kalman da amfani da ce ana taɓa mutane, ce kai ma ne ce mata in ka ji ana taɓa mutane sai ka cire. Don Allah a nan menene inda a cikin sa ma ina ne inda ya ce an zagi wani? Amma yanzu ka shiga social media ka cewa wai ya ka rubuta ƙaryan da Malam Idrisu ya yi wa Abdul Muttalib. Da aka sa ƙaryan wai shine wai na ce akan aƙida ake magana, shi kuma ya ce akan zagi ne. To gashi a rubutun ka ma baka kawo inda aka yi zagi ba, baka ce zagi ba a rubutun ka ma. Da hakan nan text ɗinka ya saba wa maganarka da ka yaɗa duniya, sai ka je ka janye. Kai kanka ma ga yana kai da kace taɓawa ne ba zagi ba. To amma yanzu ka ce na ma ƙarya, wai an ce wai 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 akan aƙida ne. Allah sauwaka. Wallahi yasa nace muku muna cikin jarrabawa ne. Kana ƙoƙarin toshe can, can na budewa, kana toshe can, can na budewa. Kuma ni ba dan wannan magana ma da yayi ba ma, ba tun Ramadan ba rawan can ba ne, kun taba jin na yi magana a nan? Ban taba ba. Ni in ba ka shiga sha'ani na ba, wala ni ban cika damuwa da sha'aninka ba.
In ba dan wannan da ya zo wannan matsa ta taso na maganan zagin manzala ko masa huɗu da yan bid'a suke sharri ne ya zo ya goyi bayan su ba da maganganunsa na usulubi ba, da ba ruwana da shi, ba ruwana da shi. Da aka sai sa da wannan Ramadan ya zo ya wuce, ko neman ma in tuntuɓe shi ma ya sayar mana da fili ban yi ba. Ina amfanin fili wurin da a sayar maka ba za ka yi mara kan aƙida ba? Me ina amfanin wannan filin? Su suna so mu riga irin nasu ne, tatsuniya, hira, magana kan mata, magana kan aure, magana kan matasa. Amma ana nan wata magana ma da ya faɗa abun kunya, wallahi abun kunya. Ya ce wai mutumin da ya shekara 30 a izala yana maganan ya sha tauhidi ya sha komai, shine yanzu a zo ana masa magana aqida. Ai wannan magana aqida ka ai an wuce wannan yanzu. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce to Allah ya sauwaka. Manzo Allah dai ya tabbata ce za a samu shirka cikin wannan al'umma. Yace wani ɓangare ma na al'umma he ta je ta ilhaqin mushrikai ta shiga cikin su. Manzo Allah ya faɗa. Sai za duk wanda ya ce magana aqida wai wani ya sha ya koshi, ƙarya yake yi. Ba lokacin da ake buƙatan aqida ma tauhidi irin wannan lokacin. Ba irin karantarwar su ne aka kasa bambance tsakanin manzon Allah da Allah ba, ko ba irin karantarwar nasu ba ne? Wallahi karantar waɗannan malaman ne.
Su da suke tsoron yan bidiya.
Su da ke tsoron yan bidiya ma tsoron su ma suke ji.
To ina aqida?
Ina aqida take? Yanzu wani malami kwanan nan na ga yana so ya soki Ibrahim Inyas, yana so ya soki Shehu Tijjani a Kano din, sai yana ce wai wani malami, wai wani malami, wani malami. Mutumin da ga littafansa na rubutu na kafurci a kasuwa sun cika, ba za ka iya karanta ka ba sunansa ba, a rubuce ba yake ba, ba ƙarya kai ba. Wala sai na ta zaga wai wani malami. Duk tasirin Kano ne ba, suna tsoro. To mu nan Bauchi a nan ra'asul jarima yake, ba ma tsoro. Kututun shirka, gindin shirka, ba ma tsoro. Ba wani mutum da masa kwana-kwana. Awa. To balle ma ai ba ma ambatan suna na wani daban, amma in kai littafi sai mun ambata. Fir'auna Allah bai ambace shi ba, Abu Lahab ba ambace shi ba, Karuna ba ambace shi ba, to sai me kuma? Sai me? Duk wanda kafirci sai kafirci, sai mun ba da misali da shi. Kamar da Allah ya ba da misali da Fir'auna, babban kafiri, ya ba da misali da babban mai kuɗi kafiri Karuna, ya ba da misali da babban maki kafiri Abu Lahab. Duk ya ambaci sunansa cikin Qur'ani. Oh, Qur'ani kenan bai da usulubi ko? Ku ne ƴan usulubi, ƴan kwane-kwane, ƴan zagaye-zagaye, ƴan ashafa mata mai, ƴan daɗi shirka, ƴan daɗi bidiya. Har an kawo matsayin da wai yau musulmi bai iya bambance tsakanin manzon Allah da Allah. Yanzu kuna gani fa a garin nan fa wani ambaci wannan mutumin shi ya ce masa wai, ya ce wai in baka son sa ba wuta zaka tafi. Bari sa muku kuji. Son sa kawai ya ce in baka yi. Yanzu wannan zindiki ko da ka sa masa takobi a wuyansa, ka gaya min ina ne inda zai iya kawo maka, zai iya kawo maka inda Allah ya ce in baka son wani shehi da ka tafi wuta, son sa kawai baka yi. Ina da iya kawo maka? Bari saka muku ji. Oh, gashi ban taho da abin nan ɗin na Bluetooth ɗin nan ba ne, da aka taho muku da shi wallahi. Zai yi haka? To.
Tallahi wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar ku. Tallahi duk wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar ku.
To kun ji. Ya ce duk wanda ban san Shehu Ɗahiru Bauchi sai ya shiga wuta, kuma za su tsaya su tare gate ɗin, kuma dole a saurare su. To da ya ce dole a saurare su, don Allah ku saurara ku ji mana, haba an su da ya ce dole a saurare su, wa ke faɗa wa kenan? Allah. Wannan ba su ladabi ba ne? Bari ku ji, ba ku ji sosai ba, bari ku tsaya da Allah ku tsaya ku ji. A'a, da Allah ku tsaya ku ji. Bari ku ji.
Tallahi duk wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi.
Sai yadda muka ce haka da a yi.
Tallahi duk wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar.
Sai yadda suka ce haka da a yi. Ina Allah? Ina aka ajiye Allah? Duk wanda ban san Shehu Ɗahiru sai ya tafi wuta, kuma dole haka da yi, har ma ya tura ashar, ya ce don ai ashar yayi. To waɗannan ne ba suke ƙaran mu a hukumar shari'a, Wai da muka ce kar a kira kowa aka shiga musiba sai Allah, wai mun yi sul adabi. Su Allah ma ba su bari ba fa, Allah ma ba su bar shi ba. Ka duba fa abin da ya kai, wai Shehu Ɗahiru wanda bai son sa sai ya shiga wuta. Kuma za su je gate ɗin aljanna su tsaya, za su hana ba mai shiga, kuma dole magana su za a bi. Gashi kwanakin bayan ma gashi wani aka yi faɗa kan Ibrahim Inyas, sai da shi ma tura ashar, ya ce duk wanda bai son shi Ibrahim Inyas ɗan wuta ne, kafiri ne. Aka yi faɗa gashi nan. To waɗannan fa su ne muke karaya da su a irin wannan lokaci. A samu wani mai ƙaryan sunna, in mun yi magana ta tauhidi har ya samu yana mata kwaskwari ma, wai je makale da usulubi. Ka baki ce ma wannan munafiki ba, me za ka kira shi? In baka ce masa munafiki ba, me za ka kira shi? A lokacin da ake tsananin shirka, ake tsananin shirka, ake kaburce mu Allah, ake ɗaukan ikon Allah, aikin Allah ake bai ma waɗansu bayinsa, aikin Allah ake bai ma wasu bayi. Mun zo muna kare wannan shirkan, wai kai baka taimaka mana ba, baka ja baki kai shiru ba, kuma sai kai magana da aka goyi bayan yan bid'a da sunan usulubi. Shine wani ban Allah ya ce usulubi nan, kalmar usulubi duk babu ita Qur'ani. Sai ka samu wani makaryaci sunna ya zo ta magana hikima da abun nan. To dama ce maka Qur'ani babu kalmar hikima. Waye ce ai manzo Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Wannan kuwa sani akwai hikima. Kuma hikima, ka je ka tambaya malamai suka yi fasarar hikima, ka faɗi asalin gasken abin da Allah ya saukar, shi ma hikima ne. Ka yi tsanani wurin tsanani hikima ne, ka sassauta wajen sassautawa shine hikima ne. Amma sai ka ɗauki ɓangare ɗaya shine linu, tausasawan kawai shine hikima. To aiki ya zama kenan a takfuruna bi ba'dil kitabi, a tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab. Kun yi imani sashin Qur'ani kun kafurce, kun yadda da wajen sassauci, wajen sauƙi, amma wajen tsanani kun kafurce masa, kun kafurce. Manzo Allah da cikin sunansa Bashirun Nazirun, mai albishir kuma yana gargaɗi, tsoratarwa. To ku kun ku ɗauki wajen laushin shine usulubin. Wannan usulubi wanda suka fara amfani da Aristo ne, babban kafiri tun gabanin haifi Annabi Isa. Musulmi suka ara suke amfani da wannan kalma, amma duk Qur'ani ba kalmar usulubi, babu ita. Amma kul hazihi sabili adu ila Allah ala basiratin ala wa man ittaba'ani. Basira tana nan. Qur'ani yayi maganan basira, yayi maganan hikima, amma kalman ka ta usulubi aka ce babu ita a Qur'ani. In kuma akwai ka kawo, ka kawo gurin. Allah ya sauwaka. Wallahi yanzu yana cin babban cutan wannan zamani da muke ciki, ahlus sunna da suka fake, ba su iddiayin sunna suka fake da sunna suke cutar da ita. Maganganun su yana ƙarfafa ma yan bid'a, yana ƙarfafa ma yan bid'a, su suke cutar da mu. Mun kai karan kurin Allah, Allah ya kunce tsakaninmu da mu da ku. Ka san wani shari yanzu da suke yi? Sai su zo su ta faɗan darajojin manzon Allah, su ta faɗan darajojin manzon Allah. Kuna nufin mu manzon Allah bai da daraja a wurinmu ne? Wai kuna nufin haka ne? Eh, a cikin makircin su haka ne. Alhali inda ahli sunna ne na gaskiya, wallahi manzon Allah ya fi kowa daraja, kuma mun faɗi wannan ba bila adadin ma. To me ake so mu faɗa? Allah ne ba da kansa ya ce innaka la ala khuluqin azim. Me kake nema? Kuma wani irin yabon ma da suke yi ma, manzo Allah ma ya hana shi. Har ma yake cewa idza ra'aytum madahin, ku ga masu yabo fa ba su ala wujuh turab, ya ce kun ga masu yawan yabo ɗin ma ku watsa musu kasa. Wani yana cewa ya sayyiduna wa ibn sayyidina, ya ce a sayyidu huwa Allah, ya babba dan babba. Manzo Allah ya ce a'a, ba maganan babba dan babba, a sayyidu huwa Allah. Amma idan ka ji shi kullum babba dan babba, ina ka samu wannan? Ina ka samu babba dan babba? Ina ka samu? To a ɗauka sayyiduna wa ibn sayyidina, manzo Allah ya hana, ya ce ayi sayyidu huwa Allah. Da ya banci magana akwai shirka a cikin ta, ana nufin a kai shi matsayin Allah ne, sai yaki. To amma kai ka zo ka buɗe babba dan babba, a wurin wa ka ji wannan? A wurin wa ka ji? Kai, kuma waɗannan suke karantar da sunna, waɗannan. Sai zan ce muku wallahi masu karantar da suna buƙatan a sake karantar da su, a yi orientation ɗinsu, saboda tasirin malaman bid'a yana nan a jikinsu. Sun yi karatu wajen malaman bid'a, duk shi ya kawo haka. Kai, duk wanda ya taɓa yin shi'a ko ya taɓa yin ɗariƙa, wallahi ko ya tuba sai ka samu burbuɗinta a jikinsa, sai ka same ta. Don kalmu rabbi ko da murabba. A'udhu billah. Aqida akanta aka kashe annabawa, akanta aka kashe manzanni, akanta ne ba a sassauci. In kaga yaƙin da aka yi tsakanin ɗa da uba a yaƙin Badar, akan aqida ne fa.
Duk lokacin da kaga ɗa ya fito da takobi kan ubansa ko uba ya ɗauki takobi, wala kan aƙida ce, ba kan wani abu ba ne. Buga in buga. Wani yana cewa Allah ɗaya, shi uban ya ce alloli da yawa. Aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Abinda bai faru kenan aqida. In ba aqida ba musulunci. Duk wani annabi da kaga an cutar ko an kora ko an masa komai, wala kan tauhidi ne. Na'am, ku yi haƙuri, an ɗauke wuta ne, an tada janareto yanzu. So magana aƙida ba su sauci a cikinta, don ita ce asalin doron addinin. Duk annabawa Allah da aka aiko, wallahi kan tauhidi aka aiko su. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Kowane annabi, kowane abin ne zai ce, kala ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin gairu, ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin. Duka haka annabawa suka dinga faɗa, ya ku mutane na, ba ku da abun bauta sai Allah. Annabi Musa haka ya faɗa, annabi Nuhu, annabi Shu'aiba, dukkan su kowa maganar tauhidi. Amma yanzu an zo malaman zamani, 'yan son gamsar da mutane kan su yi bakin jini, sun fake suna ta ba da labarai tatsuniyoyi a wajen karantarwarsu, a lokacin da mutane ba sa iya bambance waye Allah waye manzon Allah, ba sa iya bambancewa. Wai a ƙasar nan har a ce in musiba ta same ka kar ka kira manzon Allah sai Allah, wai har a samu suna jijiyan wuya, har wani ya fito cewa usulubi wai bai kyau, an yi rashin ladabi har a ƙasar nan. Wallahi kun ji kunya yan usulubi, wallahi kun ji kunya, kuma za ku haɗu da Allah. Kuma sai ka gama wai suna zuwa su ɗauko karatun yan bidi'a sai suna sakawa, suna bakin maganarsu da shi. A'udhu billahi, wallahi kun ji kunya. To mu wannan da'awa kan tauhidi wallahi ba za mu batta ba. Yawwa, sai dai a da'awar mu ta tauhidi da muke yi muna da manhaji. Manhaji shine a hanya na magabatanmu, manhajinsu. Idan mutum sabon musulunta ne, ku bayyance ni, to ko da yayi kalma ta kafurci ba a kafurta shi. Sabon musulunta fa. Kun gane abin da ke ko gane ba? Idan mutum sabon musulunta ne ba a kafurta shi. Kun san uzurin da ake masa? Ya musulunta bai daɗe ba, bai san hukunce-hukuncen musulunci ba. Ko kuma ma a'a, ba sabon musulunta ba ne, amma babansa musulunta ya yi, kuma ya tashi a gaban babansa. To tashi a gaban babansa nan da ya tashi, da ya tsotsi waɗansu abubuwa na shirka da kafurci. To irin wannan ko ya yi kalman kafurci ba a kafurta shi, a masa uzuri saboda sabon musulunta ne. Ko kuma da ya zo musulunta sai musulunta wajen masu mummunan aƙida, to irin wani akan masa uzuri saboda waɗannan mummunan aƙida da ya musulunta gare su suna tasiri a kansa, ba a kafurta shi. Sai sa in kuka ji wani ya yi kalma ta kafurci ko a waƙa ko a wani abu, to ku dubi asalinsa, sai ku masa uzuri. Kar ku ce masa kafiri, ku masa uzuri da jahilci da inda ya fito. Kun san dalili? Mu ba ma komai sai da hujja. Dubi sabon manzo Allah, bari karanta muku hadisin, bari ku ji shi. Kharajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila Hunain wa nahnu hadithu ahadin bi kufrin wa kanu aslamu yawm al-fatih. Qala famararna bi shajaratin faqulna ya Rasulallah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat wa kana lil kuffari sidratun yakufuna hawlaha wa yu'alliquna biha aslihatahum yad'unaha zata anwatin. Falamma qulna zalika lin nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala Allahu akbar, Allahu akbar. Qultum walladhi nafsi biyadihi Wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun latarkabunna sanana man kana qablakum. Sallallahu alaihi wasallama. Sahabin ya ce mun fita wata rana tare da manzon Allah za mu je yaƙin Hunaini. Bayan an gama fatahu Makka aka je aka yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain tana wajen tsakanin Yaman ne da Saudi Arabia. Hunain nan ne wurin Hunain din. In ka kama kudu da Makka, kudu maso gabar, a nan Hunain take. Bayan an yi fatahu Makka aka je, to waɗannan mutanen sababbin musulunta ne. A ina suka musulunta? A Makka, a fatahu Makka, yawmul fatahi. Yace to famararna bi shajarati, da muka zo wuce tare da manzo Allah za ta bi yaƙin Hunain, muka wuce wata bishiya. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ij'al lana zata anwat, mu ma ka nema mana wata bishiya kama lahum zata anwat, kamar yadda ga bishiyar da suka wuce ta mushrikai suna zuwa suna sanya abubuwan yaƙin su, kibau ne, takobi ne, suna neman albarka, suna roƙonta ita wannan bishiya din. Sai waɗannan sabai musulunta sai suka ce su ma a saka musu. To yanzu dubi bautan bishiya me shi? Kafurci ne. Roƙon bishiya menene? Kafurci ne. Manzo Allah bai kafurta su ba. Domin ma sahabin ya ce wai abin da yake cewa nahanu hadisu ahadin bi kufur, ya ce ba mu daɗe da musulunta ba, Musa bai Musa yasa muka yi wannan magana. Ko gane ba ne? Da manzo ya ce wa kana lil kufari sidratun, kafiran Makka lokacin suna da wata bishiya wadda ana ce mata zatu anwatsi, ya kufuna alaiha, sukan zo gefenta su zauna tutur in za su tafi yaƙi, suna neman albarkanta, suna roƙonta. Da haka ma ya ce wa yu'alliquna biha salatu, a jikinta suke rataya makamansu, yad'una, suna roƙon, yad'una zata anwadin, ana ce mata zata anwadin. Falamma qulna zalika lin nabi, lokacin da muka ga manzo Allah ce ya sanya mana bishiya kamar yadda mushrikai suna da shi, ya ce Allahu akbar. Sai da manzo Allah ya motsin rai ya ce Allahu akbar. Qultum, ya ce kun faɗi babban magana. Yace wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah wadda raina ke hannunsa, kun abin da kuka gaya mu shine kwatankwacin kama qalar banu Isra'ila da Musa, kamar da banu Isra'ila suka faɗa wa Musa, suka ce iji Allah na ilahan kama lahu ala, ka sanya mana mu ma wani abun bauta kamar yadda Samiri ya sa wa ainihin mutane da Musa abun bauta, haka kuma kuka faɗa. Sa wani abun bauta da ba Allah ba menene? Kafurci ne. Sai manzo Allah ya karanta wannan aya da suka ce iji Allah na ilahan kama lahum ala qala innakum qaumun tajahil, abin da yake ce musu ku mutane jahilai ne, kamar yadda ayan ta faɗa. Kenan kaga manzo Allah hukuncin bai musu jahilci, ya musu hukunci bai ce kafurai ba. Sai yasa mu ma yanzu dan wani mawaki sabon musulunta ya fito yayi waƙa na kafurci, to ba za mu ce masa kafiri ba, ce ka je makaranta, ka je makaranta, ko ba haka ba ne? Ka je makaranta. Yawa, balle ma kuma renon da ya samu wajen yan bid'a ne, su suke cusa masa yan ɗariƙo, sai mu bashi uzuri, kuma mu ce kai kafiri ba ne, amma dai an sha da kai guba. An fahimci wannan? Sai manzo Allah ce la tarkabunna sanana man qablakum, da sannu kuma sai kun bi hanyar waɗanda suka wuce gabanin ku, su ne Yahudawa da Kirista, yadda suke bautan wani wanda ba Allah ba, sai an samu a cikin ku. To ina mai cewa ce wani gashi shekara 30 a izala ba za a same ka da shirka ba? Manzo Allah ce la tarkabunna, sai kun hau hanyar su. To yanzu kai da mu gaskata ko manzon Allah? Manzo Allah ma yayi gaskiya ga abin da ke faruwa yanzu, ba shirkan ake bi ba ne, ko ba shi ba ne? Ba shi ake bi ba, ba shi ake yi ba, ba shi ake aikatawa ba. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi gaskiya. La tarkabunna sanana man kana qablakum, za ku bi hanyar waɗanda suka zo gabaninku, ku riƙa bautan wani wanda ba Allah ba, kuna kiran wani wanda ba Allah ba, kuma gashi ya faru a idonmu, a rayuwarmu ya faru. Saboda kan nan maganar tauhidi ɗin nan, aqida ɗin nan ba sassauci, illa iyaka idan mutum bisa jahilci ne, muka banci sabon musulunta ne, in yayi kalma ta jahilci ba za mu kafurta shi ba, sai mu bashi uzuri, yawa mu ce tafi makaranta. An gane wannan? Sai magana ta gaba. ‘Yan uwa, akwai wani bawan Allah, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne, sunansa Dr. Husaini, a Kano yake. Ina jin ko yana karatu a Libya ne ko ya dawo, amma ban sani ba. Wannan bawan Allah muna masa addu'a da shiriya da komawa kan sunna. Kun san abin da ya sa muke masa addu'a? Saboda wasu alamomi na alheri da ke tare da shi. Me alamomi na alheri ɗin nan? Don ka ji, shine insafi, ƙoƙarin kwatanta adalci a maganganunsa.
Sai na ga kaman sufancinsa kaman yana kama da sufanci irin na su Abdulkadiri Jailani, irin su na Ɗan Fodiyo. Kasan sufancin su ba sun yi bisa ta'assubanci ba ne ko ƙungiya da ƙungiyanci ba, a'a, su inda gaskiya ta zo musu sukan karɓe ta, sukan goyi bayanta. Su sufanci a wurinsu shine gudun duniya da wara'u. Sai za ko Shekul Islam in ka je na yabon wasu sufaye, to irin wanda yake yabo, waɗanda suke gudun duniya, gudun tara duniya, kuma sun ga gaskiya suna karɓanta. Ba irin sufanci na ilimin arabi ko na su hallaci ba, irin sufanci su Tijjani sun yasu ba, a'a a'a, ba irin wannan ba. Sufancin su Abdulkadiri, an gane wannan, irin su Imamu Junaidi, shi ma akwai wurare da dama ana yabonsa, da ire-iren suna nan da yawa waɗanda suna da gudun duniya, kuma suka ga gaskiya sukan goyi bayanta. To wannan bawan Allah ya yi wata magana da yanzu ‘yan uwansa ‘yan ɗariƙu suna son wasu fitar da shi a cikin ɗariƙa, suna so su fitar da shi, suna ta mayar masa da raddi, raddi ma na jahilci da ba karatu. Kun san abin da ya faɗa? Ya yi magana ne a kaina, ya ce Dr. Idris Abdulaziz bai zagi manzon Allah ba, ƙarya ake masa. Ya ce kuma ‘yan uwanmu ne sufaye don ya taɓa shehunanmu. Ya ce don ya taɓa shehunanmu ne, amma babu zagi a cikin maganarsa. Ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. To wannan magana da ya faɗa sun yi ca a kansa, suna ce ba ɗan ɗariƙa ba, suna ce masa munafiki. Ni na ga wanda ya ce masa munafiki. To kun ga abubuwan nasu ‘yan ɗariƙa musamman na wannan zamani, wala sun ɗariƙa ta gini ne kan ƙin gaskiya da faɗa da wanda ya zo gaskiya ko a ina yake, da kuma goyon bayan wanda ke cikin su ko da ƙarya yake yi, ko ba haka ba ne? Yanzu dubi a watannin baya lokacin da na zo muke magana da waɗannan 'yan fim, na yi magana a kansu. Bawan Allah na ya fito yi magana ta insafi, ta adalci a kan 'yan fim. Wallahi da aka samu cikin sufaye ma waɗansu sai da suka zagi ma'aifinsa, suka zagi babarsa, kai wani ma da ya ƙazafi wa ma'aifiyarsa ma duk naji ƙazafi kawai dan ya yi magana kawai nan a sararen 'yan fim suka ci mutuncinsa. Kuma ba wani sufin da ya fito ya ce abin da bawan Allah ne ya faɗa gaskiya ne. Kai sun magoyi baya masu zaginsa, sun magoyi baya. Wannan shine adalci? Waye bai san ashararancin da 'yan fim suke yi ba ne? Suwa suke kashe auren 'yan mata? Suwa suke rawa da 'yan mata a fili? Suwa suke fidda tsaraici? Suwa suke rantsuwa da Allah ƙarya? Suwa suke kaɗe-kaɗe? Suwa suka bata tarbiyya? Da ya yi magana kansu wala suka fito suka dinga tsine masa, kuma duk sufayen Najeriya suka ja baki suka yi gom. Wasu ma ce suke maganin sa kenan. Me ya kashe magana? Me ya shafe shi? A me ya shafe shi? Matsayinsa na malami mai karantarwa ya gabarna a ce babin da ya shafe shi. Me manzo Allah ya faɗa? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika adabul imani. Manzo Allah ce wanda ya gabarna a cikin ku, kowa da kowa da kai musulmi ne, ka kawar da hannunka da ka iya, musamman kai shugaba ne ko a gidanka. In ba za ka iya ba, ka faɗa da baki. To ya faɗa, ku ce ba ruwansa, wai me ya shafe shi? Oh, wato ku ba abin da ya shafe za ku ja baki ku yi shiru ko? Kuma ƙarin laifi ma shi ya yi magana kuka goyi bayan waɗanda suke zaginsa, ba ku taimaka masa ba. Sai sa wannan bawan Allah mu muna masa addu'a, Allah ya sa dawo kan tafiyan sunna gaba ɗaya, ya ma bar sufancin in dai na wannan zamani ne ya bar shi, don babu insafi a ciki. Ƙungiya ce kawai da ƙungiyanci, ta asubanci ne. Abinda malaman suka faɗa su ɗauka su yi aiwon gaba, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Gashi kansa Shehu Tijjani ya faɗi wata magana da sun ɗabbaka ta duk da an huta. Ya ce idza qultu qawlan fazinuhu bi mizani shar'i. In da faɗi magana ku auna shi da ma'auni na shari'a. Idza wafaqa shar'a fakhuduhu, wa idza khalafa fatrukuhu, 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 fa idza khalafa fatrukuhu. Yace abinda na faɗa in yayi daidai da shari'a ku karɓa, in ya saba ma shari'a ku bar shi. To yanzu me yasa ba ku auna su fa yanzu? Me yasa duk abin da ya faɗa kuke faɗa? Yanzu ta yaya da ku iya tabbatar mana cewa Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah bayan ya mutu ya ba shi ɗariƙa? Ta yaya da ku tabbatar mana ilmance? Babu aya, ba hadisi, kuma bai zamani da manzon Allah ba. Ya za ku tabbatar mana na ilmance? Ba aya da ta ba da labarinsa, ba hadisi da ya ba da labarin wannan waƙiya ɗin ko hadisa ɗin, kuma bai zamani da manzon Allah ba.
To ina da samu wannan? Kuma kun yadda shine ma ginshikin ɗariƙan, don in babu wannan duk ta lalace. Sai za ka ga 'yan ɗariƙu suke ƙarya. Ka sa abin da suke yasa suke ƙarya? Gado suka yi, don ita ma kan ƙarya aka gina ta. Kan ƙarya aka gina ta, tunda an gina ta da cewa bayan manzo Allah ya mutu, ya haɗu da shi bayan shekara 1150 da wani abu ya bashi. Ba aya, ba hadisi, bai zamani da manzo Allah ba, kaga an gina ta kan ƙarya ne. Za ka su ma suka zo suka gada abubuwan suke yi akan ƙarya. To har yanzu muna bin ku bashi, ku kawo mana aya ko hadisi da ta ambaci sunan Tijjani ko sau ɗaya, Ahmad Tijjani ku kawo mana. Kuma mu da ku mun yadda cewa ba a fi Shehu Tijjani ba bayan shekara 1150 ba mutuwar manzon Allah. Yanzu gashi muna shekara 1444. Ku kawo mana ayan ko hadisin. Saboda ka abu ne aka gina kan ƙarya. Mu in kuna so ku gamsar da mu, ku kawo mana aya ko hadisi. Ai manzo Allah ya ba da labarin Uwaisul Qarni, ko bai bayar ba? Ya bayar, ya ce dai zo shi. Har ya ce sahabbai in ya zo ku neme shi muku addu'a, in ya addu'a na karɓa. Ya zo zamanin Umar. Kaga Uwaisul Qarni mun sani. Kuma da ya zo shi manzo Allah ma ya faɗi sunansa, bai iddiayin komai ba, bai zo da wani abu da ya saba ma shari'a ba, bai zo ba. Addu'a ka ce yayi kuma yayi, shikenan ya tsaya matsayinsa. Amma abubuwa nawa ne Tijjani zai ce manzo Allah ya gaya mini, ya gaya mini, ya gaya mini, ya gaya mini, kuma ku yi zamani da shi ba, kuma dan kuma da mu dabbobi mu karɓa. Bayan an ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ne ya ce ba ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce ku da ku imani, ku bi Allah, ku bi manzo Allah. In kun yi ja'in ja, a mayar Qur'ani, a mayar hadisi. In manzo Allah yana nan aje a gaban sa, in ba na aje hadisi. To yanzu mun yi jayayya, ku kawo mana Qur'ani. Yanzu mun yi jayayya, ba mu yarda da abin da Tijjani ya faɗa, ku kawo mana ayar, ku kawo mana hadisi, ku kawo mana, tunda mun yi ja'in ja. Kuma sai da Allah ce wanda suka yi imani, in kun yi imani ku kawo mana aya, in kun yi imani ku kawo mana hadisi. Mun yi ja'in ja, ba mu yadda ba, ku kun yadda, ku kawo aya, ku kawo hadisi, ku kawo mana. Ai mu je mu gani na maganin makaryaci, ku kawo. Wallahi in ku kawo da mu karɓa, alal ra'as wal aini, wallahi da mu karɓa. Kamar da mu karɓi hadisi na Uwaisul Qarni, ba mu taba karyatawa ba, muna muka karanta shi, ba mu taba karyatawa ba. Saboda hakan nan duk abin da aka yi gina sa kan ƙarya, ƙarshe zai zama ƙarya. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Wannan bawan Allah, mu taya shi addu'a, Allah ya dawo da shi zuwa ga sunna. In ya dawo kuma ka duba ma wani kasafin da mai masa da raddi ya bayar, wato wanda bai tsoron Allah ka samu yana kasafi da ƙarya. Wai da ya goyi bayana, wai nawa na bashi ne kan? Kun san Allah, wannan wala ni ko magana mu taɓa yi da shi ba. Ni dai na ganin sa social media shine Dr. Hussein ɗin, mu taɓa magana ba ma, balle in bashi wani abu. To kaje yana tambaya, wai yana tuhuma wai wani abu na bashi. Ah to kaga yadda mutum yake haka yana da kowa haka yake. Tunda su suna yi bisa kuɗi ne, sai suka ɗauka shi ba Dr. Hussein bisa kuɗi yake. Wanda ni ban taɓa ganin sa gaba da gaba ba, ba mu taɓa ma waya da shi ba ma. Ba mu taɓa ko waya. To ina ne na bashi wani abu? Kuma an bashi wani abu yayi mun me? In ya faɗi gaskiya kai na ya faɗa? Sakamakon kai masa wurin Allah ne ba wurina ba. Allah ne ya ce faɗa gaskiya. Kullu haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atana lizzalimina nar. Allah ne ya ce ku faɗi gaskiya daga wurin Allah. Ba magana ce ta kuɗi ba. Har kai ce wai nawa shi din wancan din ya baka, wai ni kenan, wai nawa na bashi, wai da ya goyi bayana. Oh, wato ku da ba goyon bayana saboda ban baku ba ne ba ko? Eh, mu fassara ku aka saboda ban baku ba ko? Ina da abun bayarwa ban baku ba, sai za kuke zagi na ko kuke mun kasafi da ƙarya ko? Eh, ya fassara maka ka mafhumul mukhalafa, sai ya fassara maka tunda ku a wurin ku kuɗi ne. Allah sawwaka. Akwai mai wata mulahaza? Bismillah.
Assalamu alaikum. Tambaya ne ga su wa'annan 'yan ɗariƙun.
Tambaya ne ga su yan ɗariƙo
Dangane da abin da Ahmadu Tijjani ya faɗa.
dangane da abin da Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa.
Me zai hana shi Ibrahim Inyass shi ma ya faɗi wannan magana?
Eh, ya
Yawa, inda ya ce idan abun bata dace da Qur'ani da hadisi ba, ai wurgi da ita.
a'a, da kake cewa me yasa shi ma Ibrahim Inyass bai faɗa ka ba? Ayin ka dubi Ibrahim Inyass, shi yayi gini ne akan maganganun Tijjani. Shi ma sai ya ce Tijjani ya faɗa, Tijjani ya faɗa. Amma abun bakin ciki, shi Ibrahim Inyass ba su yi zamani da Tijjani ba fa, shi ma kansa. Ƙaryan ƙarya ne ba su yi zamani da shi ba. Ko ganinsa bai taɓa yi ba.
Ko babansa ma bai gan shi.
Abubuwa ya karanta a Jawahirul Ma'ani da sauran abubuwa ya zo ya ɗora nasa a kai. Ba su yi zamani da damar Tijjani ba, ba su yi ba. Saboda haka shi ma gini yayi a kai. Kamar yadda Shehu Tijjani bai zamani da manzon Allah ba, ya yi gini ne akan wasu maganganun sufaye.
Da ya karatu a wurinsu, kuma shi da ya zo sai ya ƙara ma sai ya ce manzo qala li rasulullahi, manzo Allah ya gaya min, kawai ke cewa kai tsaye, babu isnadi, babu an wane wane an wane an wane, babu wannan. Shi kawai manzo Allah ya gaya masa, kuma suka yadda. Manzo Allah ya gaya maka a ina? A kabarinsa? Kullun da ya gaya maka ya taso ya gaya maka. Allah ya sauwaka. Malam Abdullahi, bismillah.
Malam, game da maganar 'yan musulmi, duk mai hankali in ya nutsu ya yi tsam ya kalli.
Magana 'yan usulubi, duk mai hankalin yayi tsame kalli maganar.
In suka tashi maganar su kan musulmi, to Ahlus sunna dan uwansu ne magana kuma akan tauhidi.
Eh,
In kai tsam da ranka, duk inda suka je to kalman nan Ahlus sunna ne.
a'a, ai nace maka ba waɗansu da suke magana kan usulubi da farko ba su ji magana ta ba, kaji ɗaya, wasu kuma sun ji. Akwai wani abu da ya taɓa shiga tsakaninmu da ni da su, ko shi kansa na taɓa mayar masa da raddi, ko shugaban ƙungiyarsa na taɓa mayar masa da raddi, ko wani malaminsa na taɓa mayar masa da raddi. To sai ga dama ta samu, tunda yanzu an yi ca a kaina ana so a rusa ni, to bari ya ba da nasu contribution saboda wancan abin da yake zuciyarsa, da haka a rusa ni ma ya zanto ko ya huta da ni. Ka gane akwai masu wannan. Akwai waɗansu kuma 'yan kiɗan ki na jiyo, kawai sun ji magana ne, Malam Idris ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ba tare ma da sun bi magana na ɗaya bayan ɗaya ba. Kawai sai suka da waɗancan wanda suka ji a wurin suka ce ban da usulubi, shi ma sai ya ɗori bisa ta kalidanci, ai ban da usulubi. To irin wannan kusan sun janye daga baya da suka ji bayani na, suka ji maganganu na, suka ji maganar wasu, waɗansu sun janye. Amma waɗanda suke da wannan abun yanzu su ba su janye ba, har yanzu suna nan suna fito da shi ta wata siffa daban, ko ba gane ba ne, ta wata siffa daban suke fito da shi, amma muna gano su, kuma Allah dai mana maganin su. Allah dai mana maganin su. Wannan abubuwan da suke fito da shi mu ba zai hana mu magana kan aqida ko maganar tauhidi ba, yanzu ma aka fara, ko ba gane ba ne. To da wannan kowa da manufarsa. Na'am, bismillah. Game da 'yan usulubi, idan tausasawa ne ba su kai maganar Sheikh Abubakar Gumi ba, sai da aka daina sa karatu sa rediyo. Wannan haka ne. Ni nan Bauchi sau nawa aka nasa karatu na? Sau nawa? Sau nawa? Me yasa? Saboda magana ana taba mutane ba ta musu daɗi, ana faɗan aƙidar su don su gyara, ko ba shi ba ne? Da aka Sheikh Abubakar Gumi shi ma haka ne. Kai, manzon Allah aka hana jin karatunsa a Makka, in ya zo na karatu me suke cewa? La tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan qur'ani, wal gawfi la'allakum taglibun. Ku yi hayaniya, kar ku ji, ku toshe kunnanku, in kun yaka za ku rinjaye bari. To in aka yi wa manzo Allah haka, waye ba da hana sa karatunsa don kar a ji ba? To amma da suka hana sakawan, da malaman da suka daure musu gindi da suka ce banda usulubi, yanzu da'awan da aka ƙoƙarin hana fita cikin Bauchi ta fita ko bata fita ba? Ta ma fi ƙarfin Najeriya, ta fi ƙarfin Afirka, ta je duniya. Ai da mai hasada da ya san illan hasadarsa da bai yi ba, ba makircin da ba yi ba. Mu biya kuɗi a dawo mana da shi, a sa karatun ma duk inda muka yi magana aƙida a yanke, a yanke, ko ba ka dinga yi ba ne. Yau mai yanke karatun yana ina? Gashi na yanzu ya zama abin tausayi, abin da zai ci ma wahala yake. Billahi lillahi, ai kun san shi. Ya bar aiki a gurin, abin da zai ci ma wahala, in ka gan shi abin tausayi. Ya gama makirci ya dawo, kuma ba da yanzu bai isa yi ba. Kamun Allah. Kuma ga da'awan ta yaɗu ta je duniya, ta ma wuce Baucin. Amma ga makircin da aka yi wa da'awan nan, da malaman ɗariƙa, da malamai masu ƙaryar sunna, da ƙungiya kan da'awan nan kada ta fita Bauchi. Kai ta kai ma duk malami ma in ya zo Bauchi sai an cusa masa ƙiyayya na ci a garin nan, kai hankali, akwai wani zagin mutane yake yi, yana cin mutuncin mutane, kar ka saurare shi, ya ware gefe, wai shi bai da ƙungiya, wai shi kawai shi kaɗai ne ya san addini, wai shi ne kaɗai ne Ahlus sunna, wai ya ce duk mu ba Ahlus sunna ba ne. Sai a hana shi zuwa guri na. Haka suka dinga yi. To duk wani abu da suka yi ya tafi a banza yanzu, sun ji kunya, sun ji kunya. Ga da'awan ta yaɗu, ta je inda ba sai su tokare ba, ta je inda ba sai su hana ta ba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma wannan dama al'ada ce ta mujrimai, duk wanda ya zo da jaddada addini a zamanin sai an samu mujrimai fasikai da sun yi ƙoƙarin hana jaddada addini na kowa. Me yasa Dan Godiya ya ɗauki makami? Ba irin waɗannan muggan ba ne, ba su ba ne suka zuga sarakunan gargajiya na tsafi a wannan lokacin, suka ce Dan Fodiyo yana wa'azi na rashin kunya, yana cin mutuncin manyan mutane, bai yarda da malamai, kowa ya san wani abu ba, shine kawai mai ilimi, shine malami, ya zo sabo, ko ba kaka aka ɗauki makami akan sa ba ne, shi ma ya ɗauka kan wannan ne fa kawai. Cewa kana nuna mutane kafi kowa sani, wai in ba naka aka ɗauka ba ba a yi ba.
Oh, dan na faɗi gaskiya kawai shine ya nuna cewa na ce na fi kowa sani. Ni na gaya maka? Ni ne na ce maka in ba na aka ɗauka ba daidai ba? Dan kai kuskure na faɗa ko na mayar maka da raddi shine ka fassara da cewa wai na ɗauka wai in ba ni faɗi magana ba wai kowa na ƙarya ne. Da ka je ka haɗu da Allah, ni wannan ban taɓa faɗan wannan ba. In kuma ka shiga zuciya na ka gani, ka yi hukunci da abin da ke zuciya na. Kuma wannan magana da kake faɗa in an bi ta to sai a daina wazi kuma a daina karantarwa, sai a daina. Ah, mushrikan Makka mai suka ga manzon Allah exactly the same thing haka suka faɗa. Ka rena mu, ka ce addini mu ƙarya ne, kai ne mai addini, ka ce iyayenmu ma sun mutu, mushrikai kafirai, kai ne dan aljanna, kai ne kaza, kai ne kaza, to bara mu yadda ba. The same thing haka aka gaya mu a nan Bauchi. Ce ai ya zo ya ce kowa ma ba daidai ba ne, shi kaɗai ne daidai. Ko ba ka suka dinga faɗa ba ne? Ni na ce maka kowa ba daidai yake ba ne? Kuma dan kana daidai in kai rashin daidai sai a ki faɗa? Sai a ki faɗa? Saboda ana jin tsoron bakinka ko karkar kai mutane wannan mummunan fassara. To ka je kai ta faɗa ya rage naka, mu dai muka ga barna za mu yi magana kanta. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am. Ƙarisa.
Wannan suna da adalci.
Da suna da adalci.
In sun zo mai laifi ya kamata su fara taɓawa kafin su jawo.
Ina ruwansu da mai laifin? Su mai laifin ma suke ɗaure ma gindi. Shirka nawa aka yi a Kano gashi nan sun kagare mai mata da raddi. ‘Yan maja, ‘yan maja, ‘yan interfaith da sunan sunna, ko raddi ba sa iya mayarwa. Mu kuma da muke mai da raddin su kashe mana gwiwa, su ce ba usulubi. Wanda yin makirci ne. Aikin da ba za ku iya ba mu muna yi kuma kuna mana makirci. Da ku taimaka mana ma da yin shiru mana. Ku taimaka mana da yin shiru. Ku bar mu da ‘yan bidiyan su mayar mana raddi mu mayar musu har Allah hatta ya kuma Allahu bainana, har Allah ya kunci tsakaninmu. Amma kun ki. Kun ki. Ku fito ta nan, ku fito ta nan, wai dai sai sun samu abin kamawa don kin gaskiya. Wallahi za ku ji kunya, suna ma ji. Kai, ka san waɗannan ƴan masu ƙarya ahli sunna, wallahi yanzu ka bi shafunan su kusan shafin su yana so ya mutu ne ma ba a ma sauraron su. Allah ya ganar da mutane makircin su. Kuma tukunna, wallahi tukunna sai kun jira ku haɗu da Allah. Na'am.
Malam, yadda ni na fahimci yan usulubi kan cewa duk mutumin da ba a ƙarƙashin su yake ba, to za su juya ya zai duk abin da mutum ya faɗa ba su ɗaukar.
Ƴan usulubi. Eh. Eh, gaskiya ne. Shi wannan ba alawai mulahaza sai yake cewa wayan usulubi da sauran malaman su in ba ƙarƙashin su kake ba suna juya ka, to duk abin da ka faɗa in ya saba mana sai sun fito sun kalubalance ka. Eh, haka ne. Kawai suna so su mai da mu abin ƙungiya da kungiyanci. Shine kawai kana ƙarƙashin mutum duk abin da ya baka umarni ka bi, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. To mun ya kame bambanci mu da yan ɗariku. Su ma yan ɗariku haka suke yi, bin maganar shehunan su, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ko da hujja ko ba hujja, ko da dalili ko ba dalili suna bi. Mu ma haka su muke so. Ba da haka suka ce na koma gefe ba, ko ba da haka suka dinga yakana ba da shekara da shekaru, sama shekara 25, ai ya koma gefe ya ce ba ruwansa da ƙungiya.
Man shazza.
Eh, man shajja sassafe na suka wani hadisi mai rauni din a kaina, ko ba shi suka yi ba ne? Malamai nawa kai akwai da tawo daga Ingila har zai kawo ziyara nan yan ƙungiya suka hana shi, wala suka hana shi, suka ce kai wannan shazi da'awar nasa ma ta tsaya dutsen tanshi, ba a yarda da shi ba yana zagi to ta tsaya dutsen tanshi ko? To taka ina ta je? Wai taka ina ta je? Amma san ka? Daɗin abin da a hannun Allah, abin a hannun Allah yake ba hannunka yake ba. Yawa, tunda abin a hannun Allah yake shikenan, magana ta kare. Ka yi makircinka, ka yi sharrinka, ba zai hana da'awar yaɗuwa ba. Yawa, yawa, ba zai hana da'awar yaɗuwa ba. Na'am.
Wannan akwai wani ƙoƙarin da ka sa mana yanzu.
Eh?
Akwai karatun da ka sa, karatu ne ko menene na malam na yanzu ne?
Ba wanda ake ce in ba ga wanda bai san shaidi ba zai tafi aljanna.
Na, to da ka sa akwai inda ni dai abun bakin ciki ne malam, amma kuma wasu na ga suna dariya.
Eh. Eh.
Abun ba abun dariya ba ne malam, abun bakin ciki ne wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi abun bakin ciki ne.
Abun bakin ciki ne.
Ba abun dariya ba ne wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Allah ya sauka. Allah ya sauka. Aye, na'am. Amin, amin.
Game da abin da aka sa ɗin nan, wanda yake cewa aka sa mutum baya son
Game abin da aka saka. Shehu in bai son shehi zai tafi, ba zai shiga aljanna ba, zai tafi, eh, zai tafi wuta.
aljanna ba. Kuma sun ce suna kare janibin annabi.
Sun ce suna kare jami'in annabi.
To wani irin soyayya ne tsakanin suke wa manzon Allah?
Ah, to mu kan ba su da ka tambaya ina da sani kan. Mu dai ba inda muka taba ji cewa wanda ya ce bai son Abubakar ma ba zai je aljanna ba, ni ban taba ji ba, ko Umar ko Usmanu. Manzon Allah ne kada wanda ya ce baya son sa to dan wuta ne, wannan babu ja.
Duk wanda ya ce bai son manzon Allah, a to ya kai wanda ya zo da addini ka ce baka son sa kuma ka je aljanna? Wanda ya zo da addinin ka ce baka son sa ka je aljanna? Aljannan gidan wa? In dai ta Allah ce ba za ka shiga ba. Amma bayan manzon Allah ba wani mutum da aka ce dan akwai kiyayya tsakaninka da shi ba za ka je aljanna ba, ni ban tawaji ba. Sai dai kin wani kin mumini laifi ne wannan kam. Allah zai yi maka azaba gurgurdan laifinka, daga baya kai ka aljanna. Amma ce ba za ka shiga aljanna kwata kwata ba dan ka ki mutum, sai manzon Allah. Yawwa, sai manzon Allah. Amma wani bayan manzon Allah in ka ki shi kai laifi, ta ya maka azaba gurgurdan laifin kiyayya, kuma daga baya la ilaha illallah ta kai ka aljanna. Amma in wanda bai son manzon Allah, la ilaha illallah ta warware, kafiri ne. Ai mun sha faɗa ne muka ce makin manzon Allah kafiri ne, don bai yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba. In ka da Muhammadu rasulullah, dole ka yarda da shi, ka so shi. Kuma da shi soyayya akwai yarda, ko ba haka ba ne? To da haka wani abu ne a fili. Na'am, wani bismillah, daga muryarka ka ɗan yi nesa. Na'am, amin.
Ina 'yan musulmi suke lokacin da wani ɗan siyasa aka tambaye shi wa ya fi taimakon sa, ya ce daga Allah sai Jonathan?
Eh, wai ina yan musulmi suke lokacin da aka tambayi wai wani ɗan siyasa daga Allah, wai sai ya kira wani ɗan siyasa ya ce wai shine sakan, bai ambaci manzo Allah, bai ambaci wani. Ina yan musulmi suke? Ta ai wannan ba za su iya magana kai ba, kai ko kake ba za su iya magana ne su da Allah. Idan da aka yi wannan magana ce ai kai sul adab ne masu, ko ka taɓa mutane ne. Alhali kai kana so ka gyara masa magana ce, amma sai ya ce maka a'a, suka ne kai. Ko ba irin matsalan ba kenan na wannan da ya taimaka nan. Na'am, eh, waye kuma? To malam Sagiru. Wa alaikum salam, ina jinka, bismillah. Matsalar neman taimakon wani wadda ba Allah ba ita ce farkon abin da aka saba ma Allah kanta. Kaman yaya aka aiko annabi Nuhu a kai? A'a, ba za ka ce farkon abin da aka saba ma Allah da shi ba, sai ka ce dai dalilin da ya sa aka aiko farkon manzo shine wannan matsalar annabi Nuhu. Domin bayan annabi Adam ya wuce sai aka samu shirka, shine dab da aiko annabi Nuhu. Shine waɗannan mutane salihan bayi wanda suka bauta ma Allah da gaskiya, wanda Imam Bukhari ya ambace su, yayi magana a kai. Su ne su Wudda, Suwa'a, Yagutha, Ya'uqa, Nasar. Bayan Allah ne na ƙwarai. Bayan sun mutu sai aka zo ana neman taimakon su ba Allah ba. Dalilin aiko annabi Nuhu kenan. Shine farkon manzo bayan aukuwan shirka a ban ƙasa. Don gabanin su ba san bautan wani sai Allah kawai. Nabi Adam ya wuce da 'ya'yansa, jikokinsa kawai a bauta ma Allah, kuma Allah shi kaɗai ake bauta, da yadda su ibada suka yi, amma ba san a haɗa wani da Allah ba sai waɗannan waliyai ɗin. To a kansu ne ba aka dinga duka annabi Nuhu cewa kada a nemi taimakonsu, a nema ga Allah, a daina roƙonsu. A yi kaga matsala ta ɗin nan ita ce waccar, ko ba ita ba ce? Wallahi ita ce. Wanda bai fahimci wannan ba yana da matsala. Wa qalu la tazurunna alihatakum wala tazurunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa yauqa wa nas'ati wa qad adallu kathira. Aka ce sun batar da mutane da yawa, sun batar da mutane da yawa, sun sa su shirka da kafirci, kamar yadda yanzu shirka da kafirci yawa a cikin mu. A satin da ya wuce ɗin nan, wani bawan Allah ya taso nan daga Kano State yake, a wata local government. Ba dan faɗi local government ba saboda rufin asiri, amma har ya miƙe nan yayi magana. A wata local government ne a Kano ya zo guri na takanas, ban san shi ba, bai san ni ba, ya kawo min cappa. Yake ce mun, malam, a garinmu an kai ni wajen hakimi, kuma waɗanda suka taimaka a kai ni wajen hakimin akwai 'yan ƙungiyarmu. Suka ce ban yi amfani da usulubi ba, wa'azina bai da kyau, wai na ce manzon Allah baya ba da ruwa, Allah ne ke bayarwa. A ƙauyen ana roƙon ruwa, mai ake cewa? Ɗan Amina ka ba mu ruwa. Wa ɗan Amina? Manzon Allah mana. Manzon Allah ɗan Amina ba, ba Amina ne ba mahaifiyarsa ba. To a ƙauye in ana neman ruwa zaka ga ana yawo ana ɗan Amina ka ba mu ruwa, Halilu ka ba mu ruwa. Wai Halilu? Manzon Allah. To kaga kenan hatta aqidan kafurai ma sun yadda Allah ne ke saukar da ruwa. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi Qulillah, sai Allah ya ce me? Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Allah ce ka tambayi mushrikan Makka, wa yake saukar da ruwa daga sama yake azuta ku? Da aka ce kace qulillah, Allah ne. To akwai aya ma tabbatar da su kansu kafirai sun yadda Allah ke saukar da ruwa, amma yau ga mai sallah yana ce annabi ne yake ba da ruwa. Mai sallah a Kano, a wata local government, har a hana mutum wa'azi, ana shi karatu. Wallahi ba dan ban son faɗi local government din ba, da na gaya muku a nan ya faɗa. Wai don me da ce manzo Allah bai ba da ruwa, Allah ne ke bayarwa? A Kano, a wata local government, an kasa bambance aikin Allah da aikin manzon Allah. Kuma a wannan yanzu mu ja baki mu shiru. Dattijon na ya kamar yayi kuka ke gaya mu magana nan ana. Yace kuma har hakimin ya hana shi karantarwa. Yace kuma da malaman da suke kiran kansu Ahlus sunna da su aka je aka ce wai sun hana shi bar irin wannan magana yaki. Suka goyi bayan abin da aka yi masa. Kuma su ne bayan suke magana usulubi irin waɗannan. Ayi shirka, ayi kafurci, kuma su goyi bayan abu da sunan usulubi. Allah wadaranku. Ka san da nace Allah wadaranku, wannan kalma ne amfani da shi, wani ya ce wai na tsine masa. Allah wadaranka shine tsinewa? Allah ya sauwaka. To manzo Allah baya ba da ruwa, baya saukar da ruwa, baya ba da abinci, baya ba da lafiya, baya ba da da. Wa ke bayarwa? Kaje kuma ka faɗa ka ce an yi sul adabi. Kaje ka faɗa. Ka san haka suke yi. Wai yanzu ma abin da Allah yake in kace manzo Allah baya, wai ma shi ma sul adabi ne. Eh, haka da wurin su. Wai ka kaskanta annabi ne da kace ba zai iya bayarwa ba. A'a, kai ka girmama shi ne? Abin da ya yaƙa shi kake tabbatarwa. Ai kai ne ma ka walakanta manzon Allah, tunda abin da ya kore iya rayuwarsa, abin da ya yaƙa iya rayuwarsa shi kake tabbatarwa. Wallahi, wallahi da manzon Allah zai dawo yau, wallahi sai ya yaƙi waɗannan mutanen, wallahi sai ya yaƙe musulubin nan, wallahi sai ya yaƙe su. Don abin da ya gina suke rusawa, shirkan da ya yaƙa, kafircin da ya yaƙa shi suke tabbatarwa yanzu, shi suke tabbatarwa. Wallahi da manzo Allah dai sai ya yaƙe su. Kai kaga masu dangana kansu dan Shehu Dan Fodiyo ɗin nan, wala da Dan Fodiyo dawo sai ya yaƙe su, don da'awar suke lalatawa. Na'am, ci gaba. Alaikum assalam. Magana yan usulubi, shekarar da Malam Ja'far ya rasu, Allah ya ji kansa, babban malami na Kano wanda yake zuwa nan, ya shiga gidan Maulidi Kano yayi magana kan Maulidi. Eh, haka ne, gaskiya ne. Kun ji sako ne ga mutanen Kano. Akwai ɗaya da cikin malaman Kano yana zuwa nan, ya yi wa'azi a Freedom Radio akan Maulidi, sai da aka ji ƙoƙarin ƙona Radio Freedom. Ni a ina ne ta wa'azi aka ƙona wani? Ni da ban da usulubin. Eh, gaskiya ne. Amsa, ku ba da amsa. Ka gaya mini inda na je sanadiyan wa'azi na aka ƙona gidan rediyo ko talabijin. Ku na ku masu usulubin, gashi na yada ƙona Freedom Radio, aka je da ƙona, ko an ƙona ne ko za ƙona ne? Atem ne ko? To ya aka yi? Shi bai da usulubi ne? Shi bai da usulubi ne aka je da ƙona gidan rediyo don ya ce yayi magana kan Maulidi? Allah ya sauwaka. Wallahi rashin adalci ne kawai. Wallahi rashin adalci ne. Wallahi ba wani rashin adalci ne kawai. Kuma Allah zai mana maganin su. Yawwa. Mu mun san usulubi kowa da irin nasa. Usulubi shine ka aika sako ya isa. Kuma saƙon yana isa ko bai isa? Na ce maka wannan huduban satin da ya wuce wajen kusan miliyan 5 suka saurare ta. Miliyan 5. Kai huduban ka ko miliyan 1 suna sauraro? A kai dan usulubi din? Ko 1000 makaryaci. Allah ya kaskantar da kai baka sani ba tun daga duniya. Tun daga duniya. Wallahi ku daina hasada. In za ku zo ku taimaka ma gaskiya mu tafi tare, ku zo mu taimaka, ku daina wani kame kamen banza, ba zai fidda ku wallahi. Gaskiya ta bayyana kuma an ganta, rana ta fito ba da ya tare ta da tafin hannunsa. Ci gaba malam. Alaikum assalam.
Ranar ne ya kalla ana tattaunawa da Ali Nuhu ɗan drama akan waƙan da ya hau, na cewa abun nan.
Eh. Eh. Da Allah wannan ƙyale shi, da Allah maganan jahili da ana kaudana kawo mana maganarsa. Ni ba son magana wannan jahili, mun ce kawai je makaranta malam ta gano. Ci gaba can. Magana usulubi.
Duk sun yi tsawaita huɗu ba da karanta sallah, duk sun yi, suna yi wuri huɗu ba. A to a su yi wuri huɗu ba, mu ko muka zo muka fassara ta ma kafin a yi ta masu ce mun yi ba daidai ba. Kai maƙiyin ka fa, mai maka hasada fa, wallahi ba za ka taɓa gamsar da shi ba. Wallahi ba yadda za ka yi irin wannan, kawai ka toshe kunnen ka ƙyale shi kawai. Inda ka ga ka dan yi masa da raddi kamar yadda ba ka yi maka ƙyale shi. Kai wallahi yanzu da maganganun da ake faɗa na ƙoƙarin kashe da'a wannan, in nace zan yi raddi, to da duk kullun karatun da ya zama raddi ne kawai. Sai za wata magana ma kawai ka wuce ta, shine ma ka huta wa kanka, ka wuce ka bar su da Allah kawai. To abu na gaba, lokacin muƙabalar fada, akwai maganar da na faɗa da malaman suka taru suke yakan da'a wannan abin da nake isarwa, in sun yi ƙoƙarin kange ni, yara suna tasowa. A to ba gashi yaran sun taso ba yanzu? Ga yaran sun taso ba sa jin tsoro? Ko ba ga yaran sun taso ba? Lokacin kama amali yama na ce ba kuna ce mun yi zafi ba, to yan zafi suna zuwa. Gashi ko sun fara fitowa, suna nan ma a jami'o'i na duniya, suna nan dubbai, wala da su fito. In kai maganar shirka masu sun taka ka, za ka bari ko da ƙarfi, wala ko da ƙarfi waɗannan yaran za ka bari. In ka ƙi su dubu su ma dukan tsiya, tun da yaren da kake ji kenan, tun da baka jin wani yare sai duka. Gara mu ma muka ɗan yi sassauci. Roƙon da kake yi. Eh, daga ƙauye kuka zo? Eh, bajama, eh, bismillah. Yan bidiya an ci ƙarfinsu. Ba gani yanzu taimakon hukuma suke ta nema, sai a kama mu, a kama mu, a kama mu, saboda ba su iya karewa ba, sai dai neman hukuma. To ita hukuma mai za ta yi muku? Hukuma ba za ta yi muku komai ba, da Allah ku hakura, ku hakura kawai. Yawwa. Eh, sun shiga ƙauyuka. Allah. To kun san dama ƙauye akwai jahilci, sai za ka ga da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙo suke shiga ƙauyuka. Saboda dama duk wata ƙungiya ta bid'a ta ɗariƙa wala ta fi baza kolinta a wajen jahilai, wanda za da ɗora musu abu ba maganar Allah, ba maganar su yi tambayan Allah ne ko annabi ne, su dai daga an ce musu addini ne kawai sai su ɗauka. To an fi batar da su. To ahli suna kunji, sai mu riƙa shiga ƙauyuka, kar mu tsaya a birni, in ba ka za a yi mana barna.
Akwai ɗaliban da na san tarbiyya, an musu tarbiyya a nan, wanda sun koma ƙauyukansu.
Eh.
Wallahi yanzu banda son zuciya da irin karantarwa na munafunci da ba abin da suke yi.
Allah.
Mu yanzu ne mu suna mana ganin 'yan zafin kai ne.
Ko
Suna nuna mana sun riga mu sanin majalisin mu. Cewa ai mu sabbin shiga ne ga majalisin.
to amma idan sun san majalisin, me yasa ba sa ɗabbaka abin da karantar da su? Abin da karantar da su ƙarya ne? A ƙarya ne? To Allah ya sauwaka. Can baya, waya can baya, dan yan gaba ne suka mamaye abu. Wa alaikum salam. Amin ya Allah. Eh, hukumar shari'a ko ta ƙasa ko ta jiha. Wanda bai so shi ba. Eh, gaskiya ne, wani ƙari ne akan wancan. Wai wadda ɗin ne ya fito ce in ba so Shehu Ɗahiru ba da aje wuta, ya kamata shi ma kai shi hukumar shari'a. Ina samo wannan? Har ma ya ce za su tsaya gate ɗin aljanna, ko kai waye ba za a barka ka shiga ba, kuma dole a saurare su. Kaga wa Allah suke cewa dole su ma ya kamata hukumar shari'a. Eh, in dai ba ka haɗa kai da su ba, ka fito ka kalubalance su, duk a kawo. Ka fito, gaskiya ne malam. A ai na sha faɗa da nake cewa wallahi maganganun waɗannan mutane da yake kan social media, da mu muna ɗauka muna cewa muna kaiwa ƙara, wallahi kullum sai mun kai, kullum kullum sai mun kai. Maganganun su ga sunan burjik, na yi wa Allah rashin kunya, na yi wa annabi rashin kunya, na yi wa sabon rashin kunya, ga sunan kacca-kacca bila adadin, daga Ghana ne, daga Najeriya ne, daga ga sunan ta ko'ina akan social media. Mu kau da kai muke, saboda mu ba mu so mu ce mu haɗa ku da hukuma. Mu misa cewa muke ku zo ku kare kanku a wannan maganganun da hujja, shikenan. Amma su a'a, su ba za su iya kare kansu ba, sai dai a je wajen hukuma. Haka suke yi.
Allah ya sauwaka. Ci gaba malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ni kira nake ga jami'an tsaro.
Kira kake ga jami'an tsaro
Su hatara da wayannan ƙungiyoyi
su hatara da waɗannan ƙungiyoyi,
saboda suna so su yi amfani da su su tada
suna so sai amfani da su da fitina. Wallahi mu abin da muke fahimta kenan. Wallahi ƴan ɗariƙo suna so sai amfani da jami'an tsaro a tada fitina a Najeriya. Wallahi abin da suke so kenan. Sai za suke so shigo da su, su koma gefe suna kallo. Allah ya suke so. Gaskiya ne, ka faɗi gaskiya. Allah ya sa sun ji.
Haka kawai don suna da saɓani da mutum sai su je su ce sun kawo ƙaransa.
Haka kawai don suna da saɓani mutum ce sun kawo ƙararsa,
Ya kamata jami'an 'yan sanda su tura su kotu.
su tura su kotu. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ko kuma inda hukumar shari'a tana aikinta, ana kai ma 'yan sanda su ce a ku je wajen shari'a commission, ba ya koma can ba, a yi tsaye, a yi muƙabala, ko ba haka ba ne? To muƙabala ma sun aiko su suka zo suka janye, ko ba su janyewa suka yi ba ne? Kamar za a yi suka zo suka janye, an sa rana da ran Asabar, ran Juma'a da dare suka zo suka janye. To ya dai? Allah sauka, Allah sauka. Can window na window kai eh.
Malam, mu dai a nan masallacin ba mu san iya sunnar da ka jaddadar da ita ba. To amma malaman usulubin nan mu ba mu ga abu ɗaya da suka jaddadar da shi wanda da babu shi suka kashi.
To wai ba wani bawan Allah cikin ɗaliban mu yake cewa a masallacin nan namu, ba karkace a masallacin mu a Bauchi, mu tsaya a Bauchi, ya ce bai san iya sunnar da mu muka jaddada ta ba, da tana nan an rufe ta da ƙura, ba a ma santa ba, ba a yin ta, har muka yi wani ta mai suna Sunanun Mahajura. Haka ne, mun karanta shi ma a gidan rediyo, Sunanin Mahajura, kamar a dakatar da mu. To su ƴan usulubin, ku gaya mana sunna ɗaya ko sunna biyu da kuka jaddada aka zo da ba a santa ba aka zo ake yin ta. Ƴan usulubi, eh, ku kawo. Yanzu ko masallatayen garin nan in ka je ko ina ba a jiyarwa, haka ne? Suwa suka jaddada? Ɗage sutura suwa suka jaddada? Ajiye gemu suwa suka jaddada? Eh, sa hijabi da niqabi suwa suka jaddada? Daidaita sahu suwa suka jaddada? Sallah kan lokaci suwa suka jaddada? Juma malam ba muka ce da mu ta irga nawa ne, nawa ne, nawa ne? To ka samu da suke yi da don saboda su kashe da'a wannan. Ga littafai rututu mun karanta, ga sunan rututu mun karanta, ka san suka tafi fitar ba su fitar da kawai ɗaya, sai su nemi wanda muka yi raddi sai su fitar, sai suka ce ashe duk karatun sama raddi ne. Ko ba ka suka yi ba ne? Ya ce makircin da suka yi a nan Bauchi. Sai da wani, ina jin ko a Lagos ne ko a Kaduna, aka aika masa audio na da na yi shekara 25, sai ce yanzu ashe malamin nan yana da karatuttuka akan abubuwa daban-daban, maudu'ai, mu wanda ake kawo masa kawai sai na raddi. Na ce to wannan makircin 'yan ƙungiya ne da 'yan usulubi, makircin su ne. Duk karatunmu da makarantar fannunuka daban-daban, sifatin salati mun gama, akamul janazi mun gama, Bulugul Maram mun gama, littafai da ni kaina da ta Ɗan Fodiyo saboda go mun gama, duk mugaye sun ɓoye su.
Har na auren wanda suke dagewa.
Har na me?
Na auren wanda suke dagewa mun tura su
Adabuz Zifaf duk mun karanta rana, duk sun ɓoye, duk sun ɓoye. Kawai abin da suke fitarwa raddi, zai ce ai shi bai da aiki sai raddi. Ko ba ka ba ne? Wadda raddin a cikin karatunmu in an kasa 100 bai kai 10 ba, bai kai ba, amma masharranta sun ɓoye. To amma yanzu suna fitowa, sai ku mutu bi gaizukum, yanzu suna fitowa. Sai sa malam Sagiru, ya kamata ku yi mana aiki akan waɗannan ƙasar ƙasar ɗin, ga sunan ta ɗaki ɗaki guda, ya kamata ya aiki a fito da su a tuttura mutane. Yanzu ba ganin na Albani ma Allah ji kansa, yanzu ake ta fito da wasu abubuwa, ya kamata ku fito da su a taro a tura mutane su amfana. Me yasa kaga yanzu wata matsala in ta taso, mu samar shekara 30 amma manta da ita. Yanzu wani katon malamin ɗariƙa ne fa a Kano, wasu sunansa Maɗatai, wai da aka zo da magana in Juma'a da Idi ta haɗu, sai ce wai yana kira ga gwamnatin Kano ga wata sabuwar matsala ta taso a kama masu ita. Na ce jahili, jahili. Ɗaliban mu sama shekara 30 mun warware wannan matsala, in Juma'a da Idi ta haɗu ga yadda za a yi, duk mun warware, baka sani ba. Yanzu maganar cin doki, wai duk wasu masu wai sabon abu ne a wurinsu. Har sai Buhari mun karanta kan matsalar cin doki a nan, duk wai ba sani ba. A'a, ga matsaloli da yawa tuntuna an gama warware su, mutane suna na ala basiratin, amma wani sai ji ta wai sabo. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Ina ga to kaza gurguje time bi cikin kaɗan daga muryarka kaɗan, don Allah ka daga muryarka.
Cewa an halicci manzo Allah daga hasken Allah, ai wannan ai mun warware ta cewa ƙarya ne. Ba inda aka ci an haski man haifi manzo Allah daga hasken Allah, ƙarya suke. Yana da mahaifi sunansa Abdullahi, yana da mahaifiya sunanta Amina, yana da kaka shininsa Abdul Muttalib. An san shi ba daga haske aka halicce shi ba, ƙarya ne. Suna son su ce kowa ma Allah ne, manzon Allah ma Allah ne, haka suke so su ce. Allah sauwaka. Wannan mummuna aqida ce ta sufaye. Manzon Allah ba haske ba ne, ba daga haske aka halicce shi ba, amma abun da ya zo da shi musulunci haske ne, ya haskaka duniya, ya haskaka gidan kowa, amma shi zatinsa ba haske ba ne. Shine ato. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر الأحبة، أوصيكم بتقوى الله عز وجل وإياكم والإشاعات، إياكم والإشاعات، وإياكم والقيل والقال، وإياكم والقيل والقال. كفى بالمرء كذبا أن يتحدث بكل ما سمع، كما قال إمام مالك رحمة الله عليه وكثير من السلف يقولون: كفى بالمرء كذبا أن يتحدث بكل ما سمع. إشاعات التي تجول وتدور في البلاد أن مسجدنا ومستشفانا أورقت جميع أو جميع ممتلكات، هذا كذب وبهتان وفرية، فرية. وأنني قد اعتقلت وسجنت، هذا كذب وافتراء. ما سجنني أحد، ما اعتقلني أحد، هذا كذب وافتراء لا أساس له من الصحة، إنما هو كذب كذب. إذن أوصيكم بتقوى الله عز وجل وترك الإشاعات والعمل بها، ترك الإشاعات والعمل بها. كفى بالمرء كذبا أن يتحدث بكل ما سمع. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. اتقوا الله أيها الإخوة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، معاشر الإخوة، إن الله أمركم وأمرنا جميعا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، إن التصوف يختلف عما كان عليه في السابق، يختلف التصوف في السابق كان على الورع والزهد، كان على الورع والزهد، لا كاليوم. إنما التصوف اليوم كان تعصبا وتقلدا وتحريف والتغيير، هو التصوف اليوم. أما التصوف السابق كتصوف الشيخ عبد القادر الجيلاني، تصوفهم مبني على الورع والزهد وتقوى الله، لا كاليوم، لا كاليوم. الأمر مختلف تماما، وشتان بين تصوف السابق وتصوف اليوم، شتان ما بين السماء والأرض. التصوف اليوم مبني على التعصب والتقلد والتعريف والتغيير والبدع والشركيات والخزعبلات، خزعبلات والخرافات. ينكرون الحق. أهل التصوف اليوم ينكرون الحق ولا يقبلونه ويدافعون عن الباطل، يدافعون عن الباطل ولا يدافعون الحق. ديدنتهم مدافعة الباطل والفساد. لذا نرى فرقا شاسعا بين تصوف الشيخ عثمان بن الفودي وتصوف اليوم. في فرق، فرق بعيد، فرق شاسع. كان تصوف الشيخ عثمان بن فودي مبنيا على الورع والزهد ومحاربة البدع ومحاربة الشركيات والخزعبلات. هذا هو التصوف ابن الفودي، تصوف ابن الفودي مبني على الورع والزهد من الدنيا وما فيها. لذا إذا بحثنا في مصنفاته ومؤلفاته نرى عجائب، نرى عجائب. إنه يدافع عن السنة ويدافع عن الشرع، لا يدافع عن الباطل. كلامه يوافق كلام السلف الصالح، دعوته توافق دعوة السلف، تدريسه يوافق تدريس السلف. وهو لم يدعو ولو يوما بعبادته أو بطلب المعونة منه، لا لا لا. ولم يدعو أحدا أن يستغيث به، لا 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 لا، لا يستغاث بأحد إلا الله. هذه دعوة بن فودي. والذين يعكفون اليوم على قبره هم مجرمون، مجرمون بمعنى الكلمة، مجرمون إجراما كبيرا، لأنهم يشركون عند قبره ويدعونه ويستغيثون به. هذا حرام وشرك، شرك يخرج من الملة. إياك نعبد وإياك نستعين، لا نستعين لأحد إلا الله، ولا نستغيث لأحد إلا الله. هو خالقنا ورازقنا وإلهنا ومعبودنا وسندنا الله، لا غير، لا غير، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نعوذ بك من الشرك ودوائه. اللهم قنا وأحفظنا من الشرك صغيره وكبيره. اللهم ارزقنا بالتوحيد. اللهم ارزقنا بالعقيدة الصالحة الثابتة من الكتاب والسنة. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم اذل الشرك والمشركين. اللهم اذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين. اقيموا الصلاه.